Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mu mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Haka ya ɗauke ni muka yi gida. Tunda na kwanta bacci ya kwashe ni ban farka ba sai da magariba na tashi na duba ko ina ɗan bature na. Da gaske bai dawo ba. Tun ina sa rai har na gama dafa lafiyayyen abinci tare da fesa wanka na ci kwalliyata. Amma har ƙarfe 9 ban ji alamarsa ba. Shawara na yanke na neme shi a waya. Nan take na danna masa kira, kashewa yayi tare da kira na. Ya na ganka shiru ne? Zance muka tafi ai na faɗa miki, ga ta ma ki gaisa da sabuwar amaryata mai zuwa nan gaba. Saboda na san wasa yake na ce to ba ta mu gaisa. Abun mamaki sai ko na ji muryar mace mai sanyi ta ce, ina yini anty, ya gida ya aiki? Kishi yasa na ɗauke wuta ɗuf na kasa magana. Ƙarshe ma na kashe wayata baki ɗaya. Ba fi minti 20 tsakani ba ya dawo gida ɗauke da ledoji. Sai da ya siyo mana kayan ciye-ciye. Ban nuna na jawo shi ba, na danne zuciyata yanda na saba tarbarsa haka na yi. Ya yi mamaki shi ma, tunda ya san ni da kishin masifa. Ya dai ganni ina abu kamar ban da jini a jikina. Ban ce masa komai ba saboda abin da nake ji a raina. Na san ina magana kuka zan yi. Dan kan ma ya raina ne yasa na yi shiru kawai. Wanka ya tare da shirin bacci, sannan na kawo masa abinci ya ci ya ƙoshi. Ni kuma ina shan ice cream ɗina da sauran kayan ciye-ciyensa da ya kawo mini. Shi zaƙi bai dame shi ba, shi yasa bai ci ba. Bayan mun gama ni ma shirin bacci na, shi ma ya sake yin brush muka kwanta. Na yi tunanin zai ce wani abu amma na ji shiru har barci ya fara kwasa ta yana danne-danne a laptop ɗinsa. Wutar ya kashe tare da kwanciya ya ja ni jikinsa, ya yi missing ɗina da yawa, ni ma haka. Ya ce I'm sorry, ba wajen wata na je ba fa, ƙanwar Aiman ce. Farkawa na yi ni ma na ji wani farin ciki ya lulluɓe ni. Nan ni ma na koma jikinsa muka yi baccinmu mai daɗi. Washe gari da safe ina da school, da kansa ya kai ni tare da sauke ni. Sannan ya wuce ofis. Ƙarfe 2:30 muka tashi. Na yi take away na abinci na wuce prison inda mom take. Dama na faɗa wa Ais zan je inda masu ganin wanda aka kama suke zuwa, na je na zauna. Allah sarki, ta bani tausayi wallahi. Yanda ta rame ga ta a wani hargitse duk ba tun ba a je ko ina ba. Gashi sanadiyar ɓacin rai an kulle ta, hawan jini ya shige ta. Kullum sai likita ya je ya duba lafiyarta. Tana gani na ta faɗi da fara'arta tana kallo na zauna. Na durƙusa tare da gaishe ta sannan na ce ya jikin mom? Ta ce alhamdulillahi Fadila. Ledojin na miƙa mata na ce gashi mom, daga makaranta nake shi yasa ba ni na dafa ba. Ba komai Fadila, hakan ma na gode kuma kin kyauta. Ya zaman naku da Aliyu, amma dai lafiya ko? Alhamdulillahi mom, na gode. Alhamdulillahi mom. Na gode Fadila da kika yi alkinta rayuwar ɗana lokacin da idona ya rufe da son duniya. Na yi da na sani Fadila, ku taya ni addu'a Allah ya yafe min. Insha Allahu mom, addu'a muna yi ba tun yau ba. Haka ma Ais kullum addu'a yake miki kuma gashi Allah ya amsa. Shi yasa ake son ɗa ya dinga yi wa iyayensa addu'a. Su ma iyaye su yi wa yaransu a hankali sai Allah ya amsa. Da sauri mom ta ce Fadila, da gaske Aliyu yana mun addu'a? Ashe yana so na haka? Murmushi na tare da riƙo hannun mom. Na ce mata Aliyu ya fi kowa son ki mom. Kullum burinsa Allah ya sa ki gane. Kuma gashi. Mamaki ya kama mom ta ce ko saurara ta fa baya yi Fadila, tunda aka kani sau ɗaya ya zo shi ma bai kula ni ba, abinci ya bayar aka kawo min ya tafiyarsa. Dan Allah Fadila ki taya ni Aliyu ya haƙura ya daina fushi da ni. Ki sa ya yafe min, na tuba. Kar ki damu mom, insha Allahu ya daɗe da yafe miki kuma zai dawo yana kula da ke yanda ba kya tsammani. Aliyu ya yi dacen mace, ki ci gaba da kular min da shi, Allah ya miki albarka. Amin na furta tare da cewa amma da tahu suna zuwa ko? Sosai ma, ai sun maida nan gidansu, kullum suna hanya babu fashi. To alhamdulillah, bari na tafi gida.
Sallama muka yi aka komar da ita ciki, ni kuma na tafi. Zan tafi kenan sai ga direba da mota dalleliya. Ya ce Ais ne ya ce Ais ya ce na zo na mai da ke gida. Ba matsala, na shiga kawai. Ni dai ban san shi ba saboda direbobin Ais ɗin suna da yawa har na gidansu. Amma tunda ya ce Ais kawai na san shi, ya san shi. Tafiya ya dinga yi da ni ga hanya amma ya ƙi, sai ya zagaye ta bayan gari da ni. Na ce baba ya na ga an daɗe kuma har ka fita daga gari ma. Ina za ka kai ni? Ka bar fa hanyar tun a baya. Ai yau gosulo ake yi a garin, dole sai na bi ta ɓarauniyar hanya. Tsoro na ji na ce kai malam ka ji tsoron Allah, mu hanyar mu ba a gosulo. Muna unguwar masu kuɗi zaka ce wani gosulo, to sauke ni a nan na shiga taxi kawai. Ƙara gudun motar yayi sosai, abun fa ya fara tsorata ni. Na zaro wayata a jaka na fara kiran Ais. Shiru bai ɗaga ba. Ina ta kira ban fasa ba, lokacin kuma wannan direban yayi hanyar wani daji da ni. Mun yi nisa ya tsaya da motar a wani ɗan ƙaramin gida. Sai ga wasu zaratan maza masu mummunar siffar tsoro. Masu mummunar siffa. Tsoro ya kama ni, da sauri jikina na rawa na tura ɗan bature text abin da yake faruwa da ni. Allah ya sa ina gama tura suka ƙwace wayata tare da farfasa ta. Suka cire layin gaba ɗaya. Ƙeyata suka tasa suka sa ni a gaba. Babban su ya ce mu je ciki, kin ci sa'a oga ya ce kar a yi miki komai. Jiki na rawa na bisa har cikin wannan ɗan gidan. Muna shiga wani falo ya haɗu sosai. Saman three-seater wani saurayi ne ya sha wanka yana ƙamshi. Kansa ya ɗago, mamaki ya kama ni. Ganin Al'amin abokin Ais wanda suke zaune tare da su Yaya Salman a falon Ais suna hira. Sai lokacin na tuno lokacin da na shiga yana ta kallo na har na zauna a tsakiyar 'yan uwana Yaya Salman da Musa. Al'amin na tambaya, ya ce ƙwarai kuwa, ashe kin gane masoyin naki. Da mamaki na ce dama kai ne ke kira na a waya, ina ka samu namba ta? Miƙewa tsaye tare da furta kina mamaki ko? I na ce, to kin ga kamar yadda na mallaki namba ɗinki haka zan mallake ki ba tare da wahala ba. A wayar mijin naki na ɗauki nambar ki ba tare da ya sani ba. Ni kaina ban so zan yi wa Ais haka ba, amma idan na bar masa ke to zan cuci, na fi son kaina da Ais. Zan iya aikata komai akan na mallake ki, kuma ta hanyar aure nake buƙata, wacce za mu rayu har abada. Ni ba fasiki ba ne. Da bala'i na ce to ni bana son ka, ban taɓa son wani a duniya ba sai mijina. Dan Allah ka maida ni gida ko ka bari na tafi, akwai mata da yawa wanda suka fi ni. Ni wallahi na yi zaton ma Sa'ad ne, shine yayi kama da halin haka ba kai ba. Ki zauna, ya furta cike da izza. Ban yi musu ba na zauna. Ido ya zuba min tare da furta kin haɗu da yawa fa. Ya ake ciki, ki tsara yanda ya dace ki rabu da Aliyu ko kuma ki gane shayi ruwa ne. Dan wallahi sai na ƙulla miki sharrin da zaki kasa ganewa ke wace. Baka isa kai min abin da Allah bai min ba, kuma na fi ƙarfin ka, sai Aliyu ke da wannan matsayin. Ais ko yana ofis ya bar waya a toilet ɗinsa, ya ɗauki hanyar gida, ya tuna ya manta wayoyinsa. Ya koma ofis ya iske kira na barkatai da saƙonni har kala uku. Buɗewa ya tare da karantawa, yanda na yi masa bayanin halin da nake ciki. Hankalinsa ya mummunan tashi, ya shiga nema na a waya amma ba ta shiga. Kawai ofis ɗin masu tracking ɗin namba ya wuce tare da kaiwa 'yan sanda report. Suka shiga bincike, gaba ɗaya ɗan bature ya zauce. Ni kuwa ina zaune na shiga yi masa nasiha, na kawo ƙabali da ba'adi. Allah ya sa kuma wa'azin na ya shiga jikinsa. Dama rashin imanin nasa bai yi nisa ba. Ya ce tashi a mai da ke gida, na fasa, insha Allahu zan auri wata, ba zan ci amanar abokina ba. Amma dan Allah ki rufa min asiri kar ki faɗa masa. Na san akan ki Aliyu zai iya kashe ni ma. Murmushi ne kawai na ce insha Allah ba zan faɗa ba, zan rufa ma asiri. Daga ni sai kai sai Allah. Ko da suka fito da ni gefen titi suka bani wayata da suka farfasa ta. Haka na lallaɓa na kira ɗan bature. Lokacin yana ofis ɗin 'yan sanda, na ce gani sun jefar da ni a hanya. Ai kawai mota ya shiga ne masa kwatance ya zo. Da sauri ya fito a motar yana duba jikina tare da shashafa ko ina yana ina fatan ba abin da suka yi miki. Ya tambaya a ruɗe, waye ko kin san wani cikin su? Kai na girgiza masa na ce ban san kowa ba. Allah ya yi ni da sirri da kuma cika alƙawari.
Nasiha kawai ne musu, Allah ya sa ta shiga jikinsu da suka ce a maida ni. Sun daina aikata laifuka, sun gane kuransu. Alhamdulillah, mu je gida to, Allah ya shirye su. In Allah ya yarda kin fi ƙarfin su. Haka na je muka shiga gaban mota muka bar wajen. Motsi kaɗan yana kallo na yana, "Babu dai matsala ko? Kar ki ɓoye min komai please." Wallahi ka ji na rantse ko duka na ba su yi ba. Murmushi ya tare da shafa fuska ta ce, "Kar ki ƙara shiga motar wanda baki sani ba. Matuƙar ba ni na turo direba ba. Yanzu direba zai na kai ke da ke. Dan ba zan bari ki yi tuƙin mota da kanki ba, hankali na ba zai kwanta ba idan kika fita ke kaɗai. Na matsu ma ki gama school ɗin nan a huta." To masters fa? Nufin ka ba zan yi ba? Ba za ki yi masters ba. Ba za ki yi aiki ba, hakan ya isa kawai. Me kike nema? Ko menene zan miki har danginki. To me za ki yi da kuɗin? Burina yanzu kawai ki haifo min yara. Ni ma haka na matsu na ganni da ƙaton ciki na. Dariya muka yi gaba ɗaya, ce Allah zai kawo ni kin ji? Allah ya sa na furta. Soyayya da shakuwa ce mai ƙarfi ta kullu tsakanin Dartahu da Saddiƙa. Duk shaye-shayensa ya daina, har neman matansa ya daina gaba ɗaya. Saboda Saddiƙa ta ce ba ta son sa tunda yana shaye-shaye da neman mata. Haka yan uwa Alhaji da dangin matansa. Kowacce ya ce ta fito da miji, haka mazan su fito da matan aure, zai musu komai, ya ɗau nauyinsu. Yaransa ma haka, saboda haka kusan mutum 10 ne suka nemo abokan zaman rayuwa. Matan da suka kawo wanda ba su da aiki ko sana'a, Dadi ya samo musu. Har gida an ba wa wasu komai rangadadau. Dartahu ko ya tsantsara gidansa. Aliyu ko sai ƙoƙari yake yana tausar Dadi kan ya dawo da matansa. Ya ce ba zai iya zama da su ba, zai auri dattijuwa ta gari. Ya san yana son matansa musamman mom, amma dukkansu babu ta kirki. Zuciya kuma ba ta da kashi, kar ya zo ya dawo da su dukiya ta sa su canja halayensu again. Ya so a ce Asiya bata aikata haka ba. Da zai iya zama da ita saboda kyawawan halayenta. Amma yanzu ko ya dawo da ita hankalinsa ba zai kwanta ba. Daga sanda ta caka masa wuƙa gaba ɗaya ɗigon santa a ransa babu. Bare kuma mom, Karimatu kuwa ko ta shiri sai ta cuce shi matuƙar ta dawo hannunsa. Kuɗi maƙudai ya fitar, kowaccensu miliyan 5-5 ya sa musu a akawun su ja jari da su. Sai gida don ƙarere kowaccensu guda ɗaya a state ɗinsu ya bata. Anti Maryam kuma ba zai iya siya mata a Turai ba. Zai kwashi kuɗi hakan. Sai ya tura mata kuɗaɗe daidai da na gidan da ya siya wa su Asiya. Ɗan Bature ya je har wajenta ya sanar mata komai, ya nuna mata kuɗinta, tunda wayarta na hannunsa. Kuka da nadama sun yi ba adadi. Dadi ganin da farko ya zalunci Asiya da yawa, da kansa ya je wajenta ya nemi yafiyarta. Shi ma ya yafe mata, ya bata kuɗin da takardar saki ɗaya da kuma takardar gida. Allah ya haɗa ta da rabonta. Kowa bai ji daɗi ba, amma sun cancanci hakan. Sannan kuma ya zama darasi a kansu nan gaba idan sun auri wani sai su kiyaye. Sannan ya zama izina ga wanda ya ji labarin. Bikin da za a yi, Dadi ya ce amare da angwaye sun yi yawa. Kawai auren za a ɗora a kai amare, ba wani biki da kaɗe-kaɗe da za a yi. Yayin da su Salman ma an sa bikinsu saura wata 2 a yi. Sai murna nake yi, zan je na yi sati guda. Mom kuma wa'adinta ya kusa ƙarewa, saura sati ɗaya ta fito daga prison. Yau ranar Juma'a, yau kuma aka ɗaura auren angwaye da amare su 14, ciki har da Dartahu da Saddiƙa. Ranar kuma aka kai amare, ni ina ɓangaren Saddiƙa. Komai nata ni ce a kai. Haka kuma Karimatu da Asiya sun zo an yi komai da su. Washe gari gida shiru, duk ba daɗi, an kwashe mutanen gidan. Ga baƙi ma sun tattara za su tafi. Yaran saura kaɗan sai 'yan aiki. Dadi kuwa tun da ya tara angwaye da amare ya musu nasiha, ya damƙa a ɗan Bature amanar kula da sauran ƙannensu. Aka kai shi airport ya shiga jirgi sai ƙasar waje. Yayin da mu kuma muke zuba soyayyar mu ta gani ta faɗa. Su ma amare da angwaye ana ta jin daɗi. Saddiƙa daren farkon da kuka ta dinga yi. Washe gari da safe kuwa ta sa hijab ta fito daga gidan tana kuka. Lokacin da Tahu yana wanka, ta fito tana ta kuka abinta har ta shiga taxi ta ce a kai ta tasha, wai ƙauyensu za ta koma. Da ƙyar aka same ta a tasha har ta shige katuwar bus za ta tafi garinsu. Allah ya sa da Tahu ya gigice ya kira ni a waya ya sanar mun.
Na ce a je tasha kawai. Da ni da ɗan Bature muka tafi wasu tashar. Shi ma da Tahu ya tafi wata. Allah ya sa ɗan Bature ya hango ta a cikin mota. Tana zare ido kamar ka ce ket ta zura da gudu. Dariya dai kan mun shata. Allah ya sa tana tsoron ɗan Bature ya sa ta fito tana kuka. Tana ganin da Tahu ya zo wajenta ta ɓuya a bayana. Da ƙyar muke danna dariyar mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Maman Halim, nake cewa a yi saurare lafiya.